Akwai lokacin da wato Ali Zainal Abidina, jikan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wata rana yana yin alola. Shikenan akwai wata baiwarsa tana zubo min ruwa yana yin alola. Shikenan sai ta faɗo masa da butar a kansa, har wato butar ta ɗan taɓa fuskarsa, kamar ta fasa masa wani ɓangare haka a jikin fuskarsa. An ce ya kamo ta da niyyar zai mata hukunci. Shikenan sai ta ce masa wal kazimin gaiza, da masu haɗiye fushi. Sai ya ce ka zamta gaizi, na haɗiye fushin. Sai ta ce wal afina anin nasi, da masu yi wa mutane rangwame. Sai ya ce a fauta anki, ne miki afuwa. Sai ta ce wallahu yuhibbul muhsinina, Allah yana son masu kyautatawa. Sai ya ce ki je na yanta ki saboda Allah. Ka ji jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, to haka irin wayannan ɗabi'un manya-manya su mutum yake siffantuwa da su, wato a ce masa ahlus sunnati. Irin waɗannan ɗabi'un masu nauyi, yin afuwa ga mutane, a taɓa ka a ga juriya, a taɓa ka kai adal, a taɓa ka kai alkhairi, ko kuma ciyarwa, allazina yunfiquna fis sarra'i, ciyarwa, ba da alkhairi, tausayawa halittar Allah, da yin afuwa ga mutane, da kuma kyautatawa al'ummar shugaba sallallahu alaihi wasallama, da juriya da haƙuri. Wannan shi ake siffantuwa da su, sai ka zama ahlus sunnati. Amma ba an taɓa ka kana fushi, kana ni waye da za a taɓa ni, ni za a yi wa haka, mu za a yi wa haka. An taɓa ka, ka ƙi wa mutane afuwa, sannan kuma ka tara dukiya ka ƙi taimakawa bayan Allah, kuma ka dinga kiran kanka ahlus sunnati. A'a, kai ma baka biyo layin ba. Shine aka ce akwai Sayyidina Hassan dan Sayyida Fadima. An ce wani mutum shi ma ya taɓa zuwa gurin sa, yazo zai jarraba shi, sai ya haɗe yana ta yi man, yana gagga masa maganganu wanda ba su kamata ba. Amma sai na Hassan kawai yana murmushi yana kallon sa. Sai wani mutum yake cewa, a'a, wallahi inda ni wannan mutumin ya zaga so ɗaya, wallahi ni ku sai na gaggama magana na zage shi so 100. Sai na Hassan ya ce, ka gani kuwa ko da so ɗayan aka taɓa ni, to ni kuma wato ba zan iya ramawa ba. An ce shi wannan mutumin sai ya ce, kai, ya ce na shaida kai jikan annabi ne. Ya ce lalle kana kan ɗabi'u na manzan Allah. Yawa, kuma in mun duba za ga haka za ga shugabanninmu suna yi. Yawa, abin da za su dinga yi kenan, don mun ga irin wannan ɗabi'un a gurin shehunmu Shehu Aliyu Harazimi. Su ake cewa sunna. Mun gani ana da ikon da za a rama ɗin, amma kuma a yi afuwa, a yi alkhairi. Akwai bawan Allah da ya shigo nan wajen, a nan wajen ya same shi, yana tare jama'a, ya ce son ganin ka nake, mu keɓe. Da suka keɓe da shehi, ba abin da ya dinga yi in ban da sarfa ashar, ya dinga zagi ga shehi. Amma shehi abin da ya dinga ce masa, dan Allah ya a hankali, kan jama'a na suna waje su ji ka, in suka ji ka ba za su ƙyale ka ba, ni kuma ba na so su taɓa ka ba. Da ya gama ya gama, wai yana cewa shehi ya haukata man ɗa. Da ya gama ya gama ya gama, ya ci to miyo annabi salati. Ya ce kuma duk abin da kai mun har ga Allah na yafe ma, ba na so Allah ya kama ka. Ya ce dan Allah kakka ga wani. Mu ma da muka ji shi mutumin ne zo yana faɗa. Ƙarshe kuma alheri ya biyo baya, aka ta shirga masa alheri, gwababbin alheri wanda na ga muku nan za ku mamaki. To haka ake irin waɗannan su ne sunnar annabi sallallahu alaihi wasallama. Tadodi manya-manyan ɗabi'u irin na shugaba. A taɓa ka kai afuwa, ka dinga murmushi, ka yi alkhairi. Mutum ya hana ka, ka bashi, ya ƙi sada zumunci ka, kai ka sadar da zumuncinsa. Yawwa, ya zo ci ma mutunci, kana dariya, kai kuma kai masa alkhairi. Wannan shine ɗabi'u irin na shugaba. Kar ka cuci kowa, kar kowa ya cuci saboda kai. Ya zama duk al'ummar annabi, ya zama alheri ne yake fitowa daga gare ka zuwa gare su. Abin da ake so mutum ya zama kenan.